Masu kallon, barkanmu da wannan lokaci. Fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Mr. A, yau ni ne na zo muku. Na kawo muku sabon update wanda na san zai ƙayatar da ku. Wani sabon platform ne. A gaban bidiyon nan za a ga bayani komai da komai. Sannan link ɗinsa kuma yana description. Barka ji yadda bayani yake. Mai kallo na, tsaya da kunnen ka ji me nake cewa. Ka sa kunnen ka ji me nake cewa. Da zarar ka yi rajista, za a baka naira. Za ka iya sa 5,000 ka samu 1,250 kullum. Kwana 5 ka mai da kuɗinka, ka ci riba. Kuma platform ɗin za su ɗan iya sati ɗaya ko sati 2 ko wata ɗaya. Kaga za ka ci riba da yawa. Sunana Mr. A. Na gode. Assalamu alaikum. Ni kuma sunana Abdul. Ku san me na zo muku da shi? Na zo muku ne da albishir. Yau in Allah ya da ƙarfe 7 na dare za mu fara saka muku shirinmu, sabon series mu a wannan tasha ta Muryar Arewa Hausa 24 TV. Idan baka subscribing ba, ka ƙoƙari ka danna alamar subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. Muna saki zai iso gare ka. Kakka manta, ƙarfe 7 za mu fara. Sunan shi A Bari Ya Huce. An ce shi yake kawo rabon wani.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa wannan YouTube channel namu mai suna Muryar Arewa Hausa 24 TV. To, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. So a yau ma na zo da wani sabon update wanda ake samu sosai insha Allah. So sai a ƙoƙari a wannan, kar ku manta da link ɗin yana description na wannan bidiyon. A nan ne za ka komai da WhatsApp number na da kuma WhatsApp group ɗinmu, so aka iya yin join domin tambaya ko wani abu. So bara mu tafi kai tsaye zuwa gare shi. Link ɗin yana description, kuma kar ka manta, in yau ne ka zo farko, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin ko da yaushe muka ɗora sabon abu sai a sanar da kai. Sannan albishirin ku, akwai sabon episode ɗinmu da za mu fara ɗorawa nan tashar insha Allahu, yau ne ma Saturday insha Allah. So a taƙaice bara mu faɗa cikin abun kai tsaye. Gashi nan za mu shiga wannan sabon platform ne, kuma akwai alkhairi gaskiya. To kamar yadda kuke gani, a yayin da na baka link ko a yayin da ka danna link ɗin daga inda ake kira description, so a lokacin da ka danna link ɗin, direct zai kawo ka sign up. A sign up ɗin nan kawai za ka sa lambar wayarka ne, captcha ɗinka ga su nan a nan za su baka naka ma different ne, sai password guda shida. Za ka iya sa sunanka ka kuma saka kamar lambobi guda biyu. So shine sunanka in huɗu ne, kamar in sunanka Umar, kaga UAMAR, sai kamar lambobi guda biyu kamar 22 haka ko wani abu. So kawai da ka danna link ɗin, da ka zo ka saka wannan ka gama, sai kai sign up. A yayin da kai sign up, shikenan za ka yi login ne kamar yadda kuke gani. Ni gashi zan yi login nawa. Wannan shine account ɗina kamar yadda kuke gani. Za ku gani. So na farko dai gashi nan akwai mashin na 1,000 zai baka. Total abin da zai baka a kwana 90 shine 13,500. So amma yadda kuka sani, kai ƙoƙari ka shiga abin yanzu saboda jiya aka launch shi. So akwai Telegram ɗinsu, za ku iya join channel ɗinsu. Yawwa, so an fara samun alkhairi sosai. Irin wannan suna zuwa ne su sati 2, sati 3, har wata ɗaya, har fiye da haka. So abun dace ne. So kamar yadda kuke gani, a yayin da ka zo, in ka sa 1,000 kana 150 kullum, 15% na abin da ka saka ne. So wannan 150 ɗin ka lissafa, in ka yi rijista suka baka welcome bonus na ₦100, in ka lissafa ₦150 sai ka yi wajen kwana nawa? Har duk kwana 2 300 ne. So gaskiya babu wani riba sosai. In kana da kuɗi, so ka yi ƙoƙari ka saka, ko ka sa 2,000 ko ka sa 5,000. In kana da hali kuma sosai, za ka iya sa kamar manyan kuɗi wanda a kullum za ka rinƙa withdraw. Kamar yanzu misali, let's say kana da kuɗin a bankin ka, kaga sai dai ka kashe su. Amma nan kana da su, za ka ci riba, kuma in ka ci ribar za ka iya ci gaba da cin riba, saboda ba wanda ya san ranar da za su tafi. Tunda dai mun yi bincike mun tabbatar yes, suna da high rating na cewa suna da ba su da matsala, they are safe. So a taƙaice idan ka duba, in ka sa 2,000 400 ka samu. In ka sa 2,000 sai ka yi kwana 3 kullum za ka rinƙa withdraw, tunda minimum 1,000 ne kuma babu charges. So za ka samu total 36,000 abin da suka ce a kwana 90.
Amma dama design ne, komai design ne, at least dai suna sati 2, sati 3, wata ɗaya. Sai kuma in ka sa 5,000, shine mafi daidai abin da ya kamata ka sa ka samu. A kullum ka samu 1,250. Idan ka lissafa, kai calculating, kwana 5 ka samu ₦6,250. Kaga ka ci riba, ko tafiya suka kai baka da matsala. Balle kuma za su iya ƙara sati ɗaya ko su ƙara wani satin ko har su je wata. In suka je wata, kai ka ci riba sosai. So ga kuma 10,000 wanda suke da hali suke so su rinka samun 28 kullum. Da kuma ka ajiye 10,000 a banki, in ka ɗauke ta ka saka, duk inda kai kwana 5 shi ma ka mai da kuɗinka, ka ci riba, a riba za ka ci gaba da tafiya. Ga 20,000, ga 50,000, ga 100,000, ga 200, ga 300, ga 500, ga 700, ga 800. So kun ga tunda har suka kai tsarin 800,000, so tabbas za su ɗan jima, saboda waɗanda kuma za su shiga. Zan ba ku wani tricks: kar ka sake in dai sati ɗaya, sati 2 ka shiga. Yauwa, kar ka sake. At least dai in yau ka gani ka shiga, in kuma gobe ka gani ka shiga. Yauwa, from now to 4, 3, 4 to 5 days dai duk za ka iya shiga. At least dai 4 days ne, saboda suna da plan, kowa yana da plan. Yanzu za su iya tafiya idan suka ga ana sa mutum yana sa 800,000, ya samu ɗaya, ya samu biyu, ya samu uku, ya ci riba. So wani in ya sa haka haka haka. So wannan shine da tsarin yake a taƙaice, kan cika kawai surutu. Saura minti 4 muna bidiyo. So in za ka yi deposit, kawai nan za ka zo. Da ka zo nan, za ka zaɓi nawa kake so ka sa, 1,000, 2,000, gashi nan dai har ko ma dai nawa ne za ka iya sa amount ɗin a nan total. Kawai ka ce in misali let's say ina zuwa uku, huɗu, biyar. Wannan shine 800,000. So kuna dai gani. So in duk abin da kake so a nan za ka ɗauka. Let's say 5,000 kawai za ta fito a nan, sai ka danna deposit, za a baka account wanda za ka sa kuɗin. Misali, bari mu gwaji, sai ka ce bank transfer. Caji na ne ya ƙare wallahi. Sai ka ce deposit kawai. In kuma kana da kuɗin ne balance, za ka iya biya da balance. So da ka zo nan gurin, so sai ka za ga account an baka shi shaf shaf. Sai ka caji na yana tafiya ne, sai ka ɗauki account ɗin ka tura musu. OPay ne in ka tura, ka saka account ɗinka a nan daga account ɗinka da ka tura. In OPay ne, ka zo ka sa OPay nan, sender name, sunanka da ke bankin kawai, sai kai submit, za su yi wannan. Idan kuma an sami issue, ka biya ka sami issue, so za ka iya zuwa nan gurin, sai ka ce "I paid but didn't get ticket." Sai kai musu uploading na nan sender name, receiver bank account, account ɗinsu da suka karɓi kuɗin, da kuma kai sunanka, sai ka ɗora musu screenshot. Shikenan, kai upload, kuɗinka zai hau successful insha Allah. So wannan shine a taƙaice. Sannan kuma withdrawal, kamar yadda kuke gani, withdrawal zan je muku wajen withdrawal. A nan za ka ɗauki referral link ɗinka, sannan kuma za ka withdraw, nan za ka je. Ga dai withdraw nan successfully, ni ma na ɗan taɓa yayi kuma baya daɗewa. Customer service, wannan shine Telegram, in ka danna zai kai ka can. So kar ku manta dai ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa mun san da ku idan mun ɗora wani sabon abu. Nan za ka saka bankin ka da za ka rinƙa wannan insha Allah. So wannan shine a taƙaice.